Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. A ɓangaren Gimbiya Bilkisu, tun kafin dare ya yi ta gama samo mafitar yadda za ta janyo Sarki Abdulrahman ɗin ɓangarenta a daidai wannan muhimmin lokaci a wurinsa, domin kuwa ta san ba don ta ƙware a makirci ba, to zai yi wahala ya iya karɓar wannan kiran nata a daidai wannan muhimmin lokacin a wurinsa. Amma ta riga da ta ƙudurce a ranta cewa tabbas idan har ta cika mace, to za ta iya sarrafa namiji a yanda ta so a cikin kirsa da iya kisisina na mata, ko da kuwa babu boka babu malam, duk kuwa da tsaurin kansa, wanda ta san yau duk uzurin mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin, ta san dole ne za ta janyo hankalinsa a kanta har buƙatar ta ta biya. Domin kuwa ta sha alwashin tabbas yau sai sun kasance a shimfiɗa guda a matsayin ma'aurata. A kuma ɓangarenta kamar dai yadda ta saba yi, domin bata fiye bari dama yana kasancewa da ita a ɓangarensa a kowane lokaci ba. Dambun naman kaji mai rai da lafiya Gimbiya Bilkisun ta saka aka haɗa mata, domin ko ta san duk duniya a fagen ɓangaren nama mai martaba na matuƙar son dambun naman kaji. Sosai aka haɗa shi da magi. Ya kuma ji man gyaɗa da ɗan yaji yaji kaɗan, ya yi laushi da taushi gami da masifar daɗi, domin kuwa ba za ka iya ba yaro mai ƙiuya ba. Haɗi aka yi na musamman da kayan ƙamshi da komai, sannan aka kawo mata, wanda bayan an kawo mata ne ta zuba masa wannan ruwan da Boka Donus ɗin ya bata kaɗan, ta yanda ba zai yi tasiri ba har a gane. Duk kuwa da cewa ruwan ba shi da wani ɗanɗano ko wari da launi na daban a cikinsa, fari ne tas tamkar ruwa. Wanda bayan an gama shirya komai ne sannan ta ci wani irin wanka mai ɗaukar hankali, domin kuwa ta sanya tsadaddun kaya na alfarma a jikinta, ta saka alkyabba, turare kam sai ka rantse da Allah cewa barinsa aka yi a jikinta, ba a bisa ƙa'ida ta saka ba. Gashi kuma ya kasance babu laifi, Gimbiya Bilkisun mace ce kyakkyawa fara, sannan gashi doguwa ce ita, tana da jiki amma ba sosai ba, wanda wannan dalili ne ya sa wankan ya zauna ɗas a jikinta. Sannan bayan sallar isha'i ta rankaya, hadimai na binta a cikin takunta na isa da ƙasaita, ta nufi ɓangaren mai martaba Sarki Abdulrahman, wanda ta san a daidai wannan lokaci baya tare da baƙinsa, dukkaninsu suna masauki. Shi kansa ta san a wannan lokacin yake cin abincinsa, ta san ko da ma ya ci a yanda yake son dambun naman kaji, ta san tabbas zai yi wahala ya gagara cinsa. Ta riga da ta sanar da Larai cewar bayan wasu 'yan mintuna da tafiyarta, to a kawo mata wannan haɗin na mai martaba ne, wanda a haka suka yanke sannan ta tafi. Bayan isarta dab da ɗakinsa ne ta ɗaga ƙofar gami da yin sallama. Jin shigowa a wannan lokacin kaɗai ɗakinsa kuma ba a nemi izinin shigowa ba, ya tabbatar masa da cewa ɗaya daga cikin matansa ne, musamman ma uwar gidansa, wato Gimbiya Bilkisu mai cikar iko a cikin duka matan nasa, wanda tunda ta yi sallamar yana jin muryarta ya san cewa tabbas ita ce. Mamaki ya yi da jinta a daidai wannan lokacin, sannan ya yi murmushi cikin ƙasaita ya ce, "Ke ma amincin Allah da rahamarsa da tsiransa su tabbata a gare ki." Yana gama faɗa ne Gimbiya Bilkisun ta ƙarasa bankaɗo ƙofar ta shigo. Sosai ƙamshin turarrukan na Gimbiya Bilkisu suka fara tafiya da imanin mai martaba, domin tana ƙarasowa kusa da shi ta nemi guri ta zauna cike da makirci. Wani irin numfashi ya ja sannan ya sauke wata ajiyar zuciya. Yana daɗa shaƙar ƙamshin nata, ga wani uban kyawu da ta yi masa, sai ƙara kwarjini take yi a idanuwansa. Sannan ya sake kallon ilahirin jikinta, ya dube ta sai wasa take da ‘yan yatsun hannunta kamar wata ‘yar ƙaramar yarinya. Ya yi murmushi ya ce, "Bilkisu, yau ke ce da kanki a haka a daidai wannan lokacin?" Wani irin murmushi mai taɓa zuciya gami da rikitarwa tana wani gantsaro masa jiki ta yi, sannan ta ɗan numfasa ta kuma matsawa kusa da shi ta ce, "Allah ya baka nasara angon Bilkisu mai gadon zinare. Ka yi haƙuri idan baka tsammaci zuwa na da ganina a daidai wannan lokacin ba. Ni ma a yanzu na ji lallai haƙiƙanin gaskiya ya kamata na zo na same ka na kuma baka haƙurin abin da na yi. Sannan na yi maka barka da samun yarima, gashi har gobe ne suna, wanda bai kamata a ce zafin kishin uwarsa ko wani abu ya sa na yi shiru ba. Ya kamata a ce sun ci albarkacinka a matsayinka na mijina, sannan kuma wannan jaririn ai ya kasance ɗanka ne. Domin haka ne na yi wannan tattakin na taho. Don haka Allah ya raya mana Yarima Abdulmalik ɗin kamar yadda jakadiya ta sanar min da wannan sunan a matsayin sunan da ka raɗa masa, sannan kuma a gafarce ni. Tuba nake, Allah ya baka nasara. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Gimbiya Bilkisun ta ƙara zancenta cikin makirci da kisisi na irin tata. Sosai mai martaba Sarki Abdulrahman ya ji daɗi da zancen na Gimbiya Bilkisu har cikin ransa.
Sannan dama tun farko ba wani laifinta ya gani ba, domin ya san dama tilas hakan ba zai mata daɗi ba, dole ne ta ji wani iri kuma ranta ya soso. Wannan dalilin ne yasa kawai ya share ta. Zaune ya tashi daga kishingidar da ya yi, sannan ya ce, "Babu komai gimbiyata, na gode da addu'a. Allah ya saka da alkhairi, sannan ya mayar a gare ku da alkhairin. Fata na wannan ya zama buɗewar ƙofar alkhairi da arzikin samun 'ya'ya a cikin gidan nan. Don haka ba komai, ni baki yi min laifi ba, idan har ma kin yi min to ki ayyana a ranki ya wuce, tamkar ba a taɓa yin sa ba a rayuwa." Murmushi Gimbiya Bilkisun ta saki, sannan ta miƙe tsaye cike da girmamawa, ta durƙusa a gaban mai martaba Sarki Abdulrahman ɗin ta ce, "Godiya nake, Allah ya baka ɗimbin nasara, farin ango a wurin Bilkisu, jajirtaccen sarki mai zuciyar zinare da azurfa, fari mai farar aniya. Shi yasa har kullum nake alfahari da samun ka a matsayin miji a wurina. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin yadda zuciyata da ruhina suke azabtuwa da ɗawainiya da sanka. Tabbas ni mai sa'a ce a duniya, shugabar masu sa'a a duk cikin jerin matan da ƙaddara ta rubuta haɗa ka da su, wanda hakan ya sa na ɗauki ƙaddara, amma ta ɓangare ɗaya nake matuƙar jin kishinka, wanda silarsa ne ya kai ni ga aikata wannan kuskure. Ina matuƙar godiya Habibin Gimbiya Bilkisu," ta faɗa tana wani haɗe hannuwanta biyu alamar neman afuwa a gabansa. Waɗannan maganganu na Gimbiya Bilkisu da kuma salanta tuni suka kashe jikin mai martaba Sarki Abdulrahman. Sosai hankalinsa ya koma kanta, wanda gashi wata wutar ƙaunarta sai sake ruruwa take a cikin zuciyarsa. Hannayenta shi ma ya riƙe cikin tausayinta, ina ma ita ma Allah ya ba su haihuwa da ita kamar haka. To da tabbas an yi haihuwa ta ban mamaki a wannan fadar saboda abubuwan da zai shirya a ransa. Sannan ya ce, "Babu komai gimbiya sarautar mata, ke ce a gaba ja gaba a duk cikin gidan nan, ki yi haƙuri kin ji, ni kam na yafe miki. Fata na shine Allah ya ba mu alkhairi a cikin wannan fadar tamu da kewaye. Gashi kin samu zan ci abinci, amma sai ji na yi tuni yunwar da buƙatar cin abincin yayi fintinkau a cikin cikina." Aiko wani marmashin jin daɗi Gimbiya Bilkisun ta saki, domin koko ba komai ta san mai martaba Sarki Abdulrahman yana matuƙar son ta da tausaya mata fiye da komai. Wani jin daɗi ne ya ƙara ratsa zuciyarta da jin cewa bai ci abinci ba, wanda ta san tabbas zai ci abin da ta tanadar masa, kuma ta san tuni haƙarta ta cimma ruwa. Wannan dalili ne yasa ta fito a daidai wannan lokacin da yake cin abinci, cikin sa'a kuwa ta tarar da kayan abincin a gabansa, wanda ashe ma bai kai ga cin abincin ba tukunna, sannan ta ce, "Allah ya baka ɗimbin nasara ya kai mai gidana, ai tun kafin na ƙaraso nan na sa a haɗa maka haɗaɗɗen dambun naman kaji mai daɗi da armashi domin faranta wa zuciya, sannan an haɗa shi da kayan ƙamshi da sinadaran ɗanɗano masu daɗi ta yanda za ka ji farin ciki zuciyarka ta yi fes. Idan har ka amince min yanzu sai na saka a kawo maka." Gimbiya Bilkisun ta faɗa tana ƙarasa zancenta cikin kirsa, sannan mai martaba ya saki murmushi har yana shafa baƙin gemunsa zuwa sajensa ya ce, "Masha Allah, a gaskiya ina matuƙar jin daɗi yanda kike ririta ni a koda yaushe, tamkar wani sabon ƙwai ko kuma jariri sabon haihuwa. Aikin fi kowa sanin ina matuƙar son wannan kalar abincin da kike magana a kai, sannan ko da ma na ci abinci aikin san dole zan ci wannan ɗin shi ma. Bare a daidai wannan lokacin ban riga da na jefa komai a cikina ba. Na riga dai na sallami baƙi na manyan sarakuna da suka zo, kowane sashe kowa an kai shi sashen da aka tanadar masa, sannan yanzu ne nima nake shirin cin wani abu sai na ɗan kwanta. Wani murmushin ƙeta Gimbiya Bilkisun ta saki, wanda hakan ya yi daidai da neman izinin Larai da ta ƙaraso ɗauke da saƙon Gimbiya Bilkisu, kamar yadda suka riga suka shirya. Cikin ƙasaita Gimbiya Bilkisun ta miƙe har tana girgiza jikinta, sannan ta karɓo saƙon hannun Larai, ta ajiye a gaban mai martaba ta yi masa bismillah. Cikin ƙwarewa da makirci Gimbiya Bilkisun ta zauna kusa da mai martaba a cikin kirsarsa, sannan ta buɗe wannan kayan abincin ta fara ɗauka da kanta tana bashi a baki. Sosai daɗin wannan dambun naman kaji tuni ya tafi da imanin mai martaba Sarki Abdulrahman, wanda a haka ya dinga ɗibarsa har sai da ya ci daidai da buƙatar rayuwarsa, sannan ya daina karɓa. A wannan lokacin kuma tuni duk wani kuzarin wata gaba da take a jikinsa ya karye, domin babu abin da yake ji yana ratsa zuciyarsa gami da gangar jikinsa face wata irin matsananciyar son kasancewa da matarsa. Idansa da ke ƙoƙarin dusashewa ne suka koma jajawar, ya ɗago ya kalli Bilkisu, wanda a yanzu kuwa kallo ɗaya idan har ka yi masa ka san babu abin da ke damunsa sai son kasancewa da matarsa, domin baya.
Cikin hayyacinsa, wanda ba wani abu da yake fata a yanzu a duniya sama da biyan buƙatarsa. Bilkisu na lura da yanayinsa ya sauya, ta fara hamdala a cikin ranta. Sannan ta ƙara matsawa kusa da shi, wanda da haka ta ribace shi har ta janyo shi zuwa ɓangarenta kamar yadda ta saba, wanda daga ƙarasowarsa ne ido rufe ta fara cimma ƙudurinta. Kuma a haka ne suka fara raya wannan dare suna abu ɗaya har zuwa asuba, wanda shi kansa mai martaba na mamakin wannan wani irin sabon al'amari ne ya same shi. Tunda shi dai a iya saninsa ba haka yake kasancewa da matan nasa ba, amma yau gashi abu ya canja gaba ɗaya. A haka dai har sai da asuba ta yi, sannan ita ma Bilkisun ta tashi da ƙyar ta haɗa musu ruwan wanka. Ko da ta haɗa wa Sarki Abdulrahman nasa, sai da ta sake zuba wannan ruwan a ciki. A haka kuwa ya tsarkake jikinsa ba tare da sanin ruwan yana da wani surkulle a cikinsa ba. Sai a lokacin ne ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi alwala domin lokacin sallah bai yi ba, sannan ya koma ɓangarensa domin yin nafila, wanda kuma ƙarasawarsa ke da wuya jakadiya ta ƙarasa ta san da shi ɓatan daban Yarima Abdulmalik ɗin a cikin wannan dare. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, wani irin ƙololo ne ya ji ya taso masa cikin ransa, ya tokare masa a ƙirji, wani iri yake ji a cikin majiyar sautinsa, tamkar dai ba su amince da jin wannan zance ba a zahiri. Bugun zuciyarsa ne ya dinga ƙaruwa, inda yake ci gaba da bugawa yana harbawa ba a bisa ƙa'ida ba akai-akai. Nan take wani irin duhu da jiri suka mamaye ganinsa cikin wani irin ƙarfin hali wanda sai da ya tattaro dukkan wata jarumtarsa da yake da ita, sannan ya ƙoƙarta ya ce, "Jakadiya, ban gane cewa Yarima Abdulmalik ya ɓata ba, ko kuwa dai ban ji daidai ba ne? Sake tabbatar min na ji, ba na fatan sake jin abin da kika faɗa min dai a farko shine gaskiyar zance." Sarki Abdulrahman ya ƙara zancen nasa da yake a tsaye, ita kuma jakadiya tana durƙushe a gabansa sai kuka take yi, wanda sai da ta yi da ƙyar duk da manyancin da take da shi, sannan ta ci ƙarfin kukan da take yi ta ce da shi a karo na biyu, "Tuba nake ranka shi daɗe, a yi min aikin gafara, Allah ya taimake ka. Sai dai a yi min aikin gafara, amma wallahi wannan shine ainihin sahihin magana ta gaskiya cewa Yarima ya ɓata. Domin ko a dai cikin gidan nan babu inda ba a je neman sa ba, amma an rasa, lungu da saƙo tun daga ɓangaren Fulani Bahijja ɗin har zuwa ko'ina, amma babu Yarima." Jakadiya ita ma zancen ya kubuce mata tsabar kuka da tashin hankali. Cikin abin da bai fi mintuna 5 ba, tuni fada ta cika makil tamkar rana, wanda duka manyan sarakunan da suka zo bikin suna suna a wannan guri. Kowa yana cike da al'ajabin wannan al'amari, domin abin sai yayi kama da tamkar ana mafarki, a ce Yarima kuma ya ɓata a daren raɗa masa suna? Haka tashin hankali ya ci gaba da zagaye wannan fadar, wanda su kuma su Wambai sai wannan al'amari ya zame masu jin daɗi a baɗini, amma kuma damuwa ce a zahiri, don kuwa sun yi matuƙar farin ciki da ɓatan wannan jaririn, kuma ba sa fatan a gan shi a raye a doron duniya. Sannan Allah ya ba wanda ya ɗauke shi fasahar kashe shi, kar ya bar shi da numfashinsa, domin su a yanzu an kashe musu bos ɗaya. A maimakon yaƙi guda biyu yanzu ya koma guda ɗaya kamar yadda suke yi tun farko. Wanda dama a gobe ne ranar zaman su na gaba akan tattauna zancen yadda za su daƙile numfashin wannan yaro. Sai kuma gashi a yanzu Allah ya wakilta musu mai hallaka musu shi a cikin sauƙi, domin kuwa a yanzu sun tabbatar da cewa akwai irin su maƙiyan wannan yaro wanda suke a ɓoye ba a bayyana ba. Haka aka ci gaba da jimamin wannan abin da ya faru, masu kuka kam sun sha kamar ba gobe, a inda Fulani Bahijja ta sha kuka idanta duk sun kumbura matuƙa, ‘'yan uwanta sai haƙuri suke bata, wanda take cewa da su dama ta san sai wani mugun abin ya same su, domin tun ranar da ta haifa Abdulmalik ɗin take jin a jikinta ba za su rayu tare ba, shi yasa take jin tausayin kansu. Sannan gashi sai munanan mafarkai take yi game da hakan, wanda gashi yanzu sun bayyana ainihin ƙaddarar su. A cewarta da wannan masifar har gwanda a ce ba da rai ta haife shi ba kamar sauran 'yan uwansa, domin hakan zai fi mata kwanciyar hankali da nutsuwa. Haka dai aka dinga rarrashinta. A ƙasa Fulani Bahijjan ta zube tana kuka, sannan ta dubi gabas ta haɗa hannuwanta guda biyu a sama ta ce, "Ya Ubangiji, na roƙe ka da sunayenka tsarkaka, Allah don hasken manzanka da tsarkin jikinsa, ya Ubangiji ka tsare min ɗana a duk inda zai kasance a doron duniya. Allah ka zama gatan wannan yaron, wanda dama kai ne gatansa a duniya ba mu ba. Allah ka hana a cutar min da Abdulmalik idan har yana raye a duniya. Allah ka kiyaye min shi daga sharrin masu sharri, mutum ko aljan ko dabba mai cutarwa. Allah ka jefa min ɗana hannu na gari, Allah ka raya min shi, ka yi wa rayuwarsa albarka a duk inda yake. Sannan Allah ka yi mana mafitar sake haɗuwa da shi a karo na biyu bayan wannan damuwa da baƙin cikin da yake a cikin zukatanmu, idan har da ranmu muna numfashi a duniya, sannan da rabon sake haɗuwar, to Allah ka sadar da mu da shi a cikin sauƙi da girman Alƙur'ani izifi 60." Fulani Bahijjan ta ƙara zancen a cikin wani matsanancin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro gami da ban tausayi. Fuskarta duk ta ɓaci da hawaye.
Da majina da gumi na wannan zazzafan kukan da take yi na baƙin ciki. A haka ‘'yan uwanta suka riƙe ta, wasu daga cikinsu suna kukan suma, har an ma rasa wane ne zai rarrashi wani a cikinsu. Jakadiya ta sha kuka da wannan sabon al'amari na ɓatan wannan jariri, duk da manyan canta, wanda kuma mamaki da jin wannan abin ya dabaibaye rayuwarta. Ga Hadima Falmata, shugabar hadiman Fulani Bahijja, ita ma sai kuka take yi, wanda tuni safiyar murna ta rikiɗe ta koma tsananin baƙin ciki da tashin hankali. A haka wasu daga cikin sarakunan da suka zo suka fara tafiyar su da wannan mamaki da jimami a ransu, bayan sun ba mai martaba haƙuri da juriya akan wannan mummunan sabon labarin da ya sauya farin cikin wannan fadar, ya maye gurbinta da damuwa da ɓacin rai gami da baƙin ciki mai zafi, da kuma nufin taya shi da addu'a akan bayyanar Yarima Abdulmalik ɗin. Rangin biya Bilkisu kam idan yayi dubu yayi mata fari tas, wanda a haka ita ma a cikin munafurci ta ɓoye farin cikinta ta je taya mai martaba Sarki Abdulrahman alhini da jimamin abin cikin damuwa, ya kuma amsa gami da godiya. Ta ɗauki ɗan tsawon lokaci a ɓangaren nasa, sannan ta koma ɓangaren ta ba tare ta je gurin Fulani Bahijja ba, domin kuwa tsakaninsu dama babu wani mai shiga shirgin kowa, sannan tun da farin ciki bai kai ta ba, ai bai kamata ta je a lokacin baƙin ciki ba. To kuwa yanzu da take a cikin farin ciki ba za ta je ba wallahi. Haka ta koma sashen ta tana ci gaba da murna, ita da Jakadiya Lare da sauran magoya bayanta a ɓoye. Haka rana ta yi, fada ta cika makil da mutanenta, su Wambai, Galadima da sarkin gida, Ciroma da Turaki da Madaki da sauran muƙarraban fada suna jiran fitowar Sarki Abdulrahman, domin kuwa tuni mutane sun taru don taya shi alhini da yi masa jajen wannan al'amari, wanda labarin batan wannan jariri dama tuni ya karaɗe ko ina a cikin garin Garkuwa da kewayenta. Su kam su Wambai sai kuskus suke yi a wurin, wanda ba wata cikakkiyar damuwa a ransu kana kallon su. Ana cikin wannan yanayin ne Sarki Abdulrahman ɗin ya rarrafa ya fito fada domin ganawa da mutane. Fitowarsa ke da wuya fadawa suka miƙe tsaye suna baza babban rigarsu suna faɗin, "Gyara kimtsi da kyau." Suka ci gaba da faɗa suna kare shi da babbar rigarsu har sai da ya zauna a kan kujerarsa, fuskarsa ɗauke da damuwa. Bayan ya zauna ne sannan mutanen da ke gurin su ma suka zazzauna. Daga nan fa aka shiga gaisawa gami da yi wa Sarki Abdulrahman ɗin jajen wannan al'amari da ya faru. Aka ci gaba da addu'a da jimamin Allah ya bayyana wannan yaro. Mutane na amsawa da amin, wanda a zahiri ake karɓawa da amin ɗin har da suwan bai da sarkin gida. Wanda a baɗini kuma suke cewa ba amin ba. Allah ya sake nesanta shi da duniya har zuwa lahira ma. Ana cikin wannan yanayin ne ana ta karɓar bakuncin mutane suna taya sarki alhini. Kwatsam kuma sai ga shugabar matan hadimai baki ɗaya mai suna Lubna da labarin cewa sun wayi gari safiyar yau ɗaya daga cikin hadimansu mai suna Farida ta riga mu gidan gaskiya, wanda tun ɗazuma ba a san ta mutu ba sai yanzu, domin kuwa gashi an samu gawarta a sankame a guri ɗaya. Hakan na nuni da cewar ta jima da rasuwa. Sosai mutane suka dinga mamakin wannan al'amarin da ke faruwa yau a cikin gidan. Haka dai cikin mamaki mai martaba ya ba da umarni ga sarkin gida ya jagoranci shugabancin hadiman gidan maza mai suna Halilu domin a tafi a gagawar, sannan a kira jakadiya domin yi mata wanka a sallace ta a kai ta kushewarta. Hakan ce kuwa ta faru. Haka aka wuni a cikin gidan nan ana wannan alhini. Sannan ga kukan da hadimai suke yi, ƙawayen Farida suna faɗin su lafiya ƙalau suka kwanta da ita, babu wata lalura a jikinta, sai kawai gawarta da suka wayi gari suka gani, wanda ba a san ma lokacin da ta mutu ba. Ita ko ungozoma Kyauta tuni Halima ta murmure kuma ta ji sauƙi, tamkar babu wani abun tsoro da ya faru da ita a daren jiya. Tunda Kyauta ta yi mata tofi a ruwa ta murmure, sannan kuma wayewar yau sai ga wannan bakin labari cewa Yarima ya bata. Kyauta kuwa na ji ta san akwai lauje a cikin naɗi, domin kuwa ita ta ga abin da ta gani tun a farkon haihuwarsa, sannan kuma a ce ɗan mutum ya ɓace sai ka ce wani sisi, sannan ba tare da jin motsin wani ko wata ba a lokacin ɗaukar tasa kamar dai yadda labari ya same ta, abin ga baki ɗaya ya ɗaure mata kai, sannan ta ƙudurci aniyar cewa lallai wannan al'amari ba za ta bari ya tafi a haka ba, dole za ta binciko ko me yake faruwa ko da abin bai shafe ta ba. Kuma wannan faɗan da take ƙoƙarin kunna kanta ta cusa kanta a cikinsa bai shafe ta ba kuma ba nata ba ne. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.